Don haka ashe ka ga nan ko yaushe ana kiran magidanta, ku daidaita 'ya'yanku, ku so su yadda kuka san wanga haka kuka san wanga. In za ku masu alheri ku yi ma wanga, ku yi ma wanga, don a zanna lahiya. In sun kula su ɗiyan ga wanda ka so ka ware shi cikin su, to yana iya zama ƙiyayya tsakanin kai da su. Sai ga sun game kai su ƙi wannan, su ƙi ka kai ma mai gidan. Kuma in abin ya kai ga zama haka, to ba a yi wanda an mai kyau ba. Don haka akwai buƙatuwar daidaito tsakanin 'ya'ya, akwai buƙatar daidaito tsakanin 'ya'ya, tsakani da Allah. Ka ware ɗa guda kai ga gida, shi ɗaya kaka ji da shi, shi ɗaya kaka so, in kyauta ce shi kakawa. Kuma ba ka tsoron faɗi ka ce wanga yaron shi ɗaya ne ka so, ba dalilin da aka gare ka aka so ba. A lura da 'ya'yanka ne, Allah ya wajabta ma ya musu adalci. Don haka mu yi ƙoƙari jama'a, 'ya'yanmu mu masu adalci. Su magana yi mana ihsani nasu ne, in sun yi sun huta, in sun ka ƙi to kuma matsala tana nan ga kansu. Kai in ka sauke naka nauyi kai mai gida, shikenan ka huta gaban Allah dai ya zama baka cuce su ba. Allah ya taimaka.
Amin malam.
Abu na gaba.
وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada ku kusanci dukiyoyin marayu, dukiyar marayu, sai in kusanta ce mai kyau, ta gyara masu ko tattala masu. To wannan an ce in ba ka da ƙarhi kana iya ci gwargwadon aikin da ka yi ciki, sai in kusanta ce wata fi kyau, sai sun kai ƙarhinsu a basu kayansu don matsayin amana ne. Sannan kuma wa auful kaila, in za ku yi awo irin na zubo, a cika a zubi, ya Allah bi cika ce, gwangwani ne, maraba ce, tiya ce, baho ne, kwando ne, buhu ne, na dai cikawa a auna a zubi, to shi akai to ku cika shi daidai yadda shari'a ka so. Wal mizana, haka nan sakeli, wato in an ka zo awon nauyi, abinda aka aunawa ta hanyar nauyi, fata ce, zinare ne, azurfa ce, wanda aka azawa ga sakeli a auna, to shi ma ku yi adalci, ka a yi cuta, ku yi adalci. Allah ce ba mu kallafa mare yin abu sai gwargwado ta iyawa. In kuma kun faɗi magana ta shaidu, to ku yi adalci. Walau kana za ƙurba, ko da wanda adda laihi cikinsu ɗan uwanku na, don an yadda wanda a ɗan uwa adili ya yi shaidu ga abin da ɗan uwa na yi ya yi na laifi. Ko ɗan uwanka ne abai da gaskiya, ka faɗi gaskiya cewa to wani abai da gaskiya, wani abai da gaskiya. Don haka ana buƙatan adalci cikin wannan. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce wa bi ahadillahi aufu, alƙawalin da kun kawa Allah ku cika shi. Manuha kullum muna yi ma Allah alƙawali wurin sallah, iyyaka na'budu.
إياك نعبد وإياك نستعين.
To wanga alƙawalin a cika shi, da shi da duk sauran alƙawalan da ka yi tsakaninka da Ubangiji, to a cika shi. Allah kai ɗaya naka wa bauta, kuma gare ka ɗaya naka neman taimako. To wannan alƙawalin a matsayinka na musulmi ka yi ƙoƙari ka cika shi. Sannan an ka ce wannan abin da kun ka ji, zalikun wasakun, wannan ne an kai maku wasiya. Tabbas za ku wa'azu, lalle tabbas za ku wa'azu. Wannan yan uwa haka yake. Akwai waɗanda ka zuwa su sau shaida da kuɗi in ana rikici ko shari'a, an ka ce zai yi ƙarfin hali ya abin gano, ni kuma zan ba shi wata kyauta mai tsoka. Kuma sai ka an yi rashin sa'a wani ya ce shi yana iya, sai a yi jinga sai su ba da shaidu a kan ƙarya. Gaskiya Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsawata game da wannan. Wanda duk za a yi tsakaninka da Allah ka san ya in ka faɗi ka samu lada kuma ka taimaki shari'a. Allah ya taimaka.
Ka sake ka karkata, kakka yi zalunci. Allah mai girma ɗauka ya faɗi suratul Nisa aya 58, inna Allah ya amurukum.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Allah mai girma ɗaukaka ce Allah na ba ku umarni ku bayar da amanoni ga masu su. Wa idza hakamtum bainan nasi, in kuma za ku yi hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adal, to ku yi hukuncin nan da adalci. Wanda duk ya kawo ƙarar wani, to adiba a yi adalci wajen yin hukuncin. Ba a lura da wanda an ka yi ƙara babba ne ba, mai ƙara ba kowa ne ba, to ga Allah kowa ne. Wanda kaka ganin ba kowa ba ne nan ga doron ƙasa, to shi ga Allah kowa ne. Wai shi wa rayar da shi, wa aje shi haka nan, wa bashi yadda yake, bai so nai, yana so nai.
إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما.
In ya zama mawadaci ne ko ya zama matalauci ne, duk dai Allah an masoyansu, shi ya halicci abi ne kuma yana son abi ne. Don haka mai hukunci kakka lura da wanga babba ne, wanga ƙarami ne, komi girman shi na sarauta ko na mukamin ofis, in an yi ƙara ta yi, ka kalli adalcin da za ka yi tsakiya su, shi an muhimmanci fiye da zama ne ɗan wane ko kuma. Sannan kuma kakka damu ko kallon abin da wani zai zo ya yi don cewa ya samu nasara. Don akwai wanda zai kewaya ya ce to shi dai kai tsaye zai iya kewayawa ya ta ya ce mai shari'a tsakani da Allah ran kaɗe ba ni da gaskiya, gonan nan ba ta bace, don wani ya yi haka. Mai shari'a, gonan nan da ka gani muka jayayya wanda yawa ne ya ƙara ta kotunka, to tsakani da Allah ran kaɗe gonan nan tashi ce, amma yanzu shekara ta kaza ina aiki da ita kuma ina samun kaya masu yawa, ina son ranka ya daɗe a taimaka man, ga wasu kuɗi nan somin taɓi, ka riƙe waɗanga, in shari'a ta ƙare to sai in tunhwaye ma wasu. Sai ce to Allah ya gwada mana, yan naɗa kuɗi ya buɗe wuri ya sa su ya ruhe ya hita batunsu, an kai ta shari'a. Ya yi shiu, ya ce sai ka faɗi, ya ce kaza, ya ɗauko su ya ce miƙa mai, ƙirga ha gani sun cika. Ya an sace ranka ɗe ba sai na ƙirga ba, ya ce sai ka ƙirga su. Ya ƙirga ya ce sun cika, ba a taɓa komi ciki ba. Ya ce i to faɗi mi kace in ma da kuɗin nan cikin kotu ha, mi kace a yi? Ya ce cewa ni ka ban man gona. Ya ce a farkon magana da kace gona ta wace? Ya yi shiru. Ya ce a'a kace man gona ta wace tsakaninku? Cewa ni tashi ce. Sai ya ce to na ban mai abu.
Allahu akbar.
Tafi da kuɗinka.
Allahu akbar.
Kuma na dogara ne da dalili kaza, ya kwaɗi na sosan da ya ɗaura shari'ar da su. Ya ce akwai afil, akwai dama ta ɗaukaka ƙara, duk wanda bai yadda ba ya ta ya ɗaukaka ƙara, ku tashi ku bani wuri. To garan nan cikin gari duk wanda ya ji labarin sai ya ce wanga alƙali Allah ya mai albarka, wannan alƙali Ubangiji Allah ya mai albarka. In ana samun masu yin haka, to mai zuwa ya duna na ya kai wani abu bai ƙara, saboda ya ji an kunyata wanga. To kaga to wannan adalcin da an kai ya jama mai shari'an nan farin jini da addu'a da ɗaukaka ga 'yan uwa musulmi. Kakka damu, kada ka zo ka yi bahasi ka gano mai gaskiya, a samo wani saƙo na babba cewa to wannan wadda aka shari'an nan da shi yaro na ne, to honorable na gode, sai ka yi tabbatun ka yanke hukuncin wanda a daidai, abinda duk yaka ganin a daidai ya ma yayi.
In kore ka za ya sa a yi ga aiki kore ka, Allah bai hana ma abincin da za ka ci.
Ƙwarai kuwa.
In turan su ba za a yi ma a ɗauke ka a tura inda ba kowa ko inda adda tsoro a kai ka, Allah kare ka za yi. Ta da zuciya guda, kuma duk abin da ke to ka tsaya kai daidai. Wallahi Allah sai ya taimake ka. Sai ka samu taimakon Allah. Don haka an ta hakumu bil adal. Ku yi hukuncin nan da adalci. Wannan abun kuma madalla da shi wanda Allah kai maka wasiya da shi. Wato bayan haka nan kuma, wato inna Allah ni'ma ya'izukum bi. Madalla da abin da Allah kai muku wa'azi da shi. Inna Allah kana sami'an basira. Lalle ko Allah mai ji ne kuma mai gani na ga abin da kuke aikatawa. Haka nan kuma duk shugabancin da kun ka samu, ko na gwamnati ne, ko na ƙungiya ne, ko na ma'aikata ne, ko na mine ne dai, to ka yi ƙoƙari dai ka riƙa yin adalci. Allah mai girma da ɗaukaka, don an ce in rikici ya ɓarke tsakanin jama'a da jama'a, to dole ne sai an samu masu shiga tsakani don sulhu. Amma ga sulhu, mutum da mutum, da mara gaskiya da mai gaskiya suna iya yin sulhu su ɗaya, ba sai wani ya shiga ba. Yanzu mutum ka bin ka kuɗi 10,000 ka yi ƙememe, gane na kuɗi na shi wani kuɗi ba 10,000 wadda an ka yi kaza da kaza ta shiga, a'a ka dai mance ni kan ba kuɗi tsakaninmu da kai. Ce a'a ba su, to shi kenan. To kai daɗa ko da gangan ka kai ko dai shakku ne ka kai, to yana cikin sulhi sai ka ce to tsaya kai, kai na tuna na yadda kana bi na 10,000, amma tsakani da Allah na buga na buga dubun ga bakwai su ɗaya a gare ni, ka taimaka man ka anshe su ka yafe man uku. Don yana tsoron tsugunne-tsugunnen shari'a ko rantsuwa da za a bashi can gaba. To in ya ce na ansa na yahe mawa ne, ai sun yi sulhu tsakanin su ko? To akwai wanda ya shiga? To amma in rikici tsakanin wani da wani ne, ko wata jama'a da wata jama'a, to nan shugabanni sai sun shiga don walwalewa. Allah mai girma ɗaukaka ya ce suratul Hujurati wa in da'ifatani minal mu'minina.
Kafin wannan waccan. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين.
To kaga dai ƙarshe an ambaci adalcin ga hauri biyu cikin aya guda. An ka ce muminai yan uwan juna ne, ku gyara tsakanin yan uwanku. Ma'ana duk wanda an musulmi da musulmi yan uwa ne. Kaga nan an halbe kabilanci, haka ne ko? An halbe kabilanci, an halbe son rai, an halbe mi, an ce akhawaikum, yan uwanku ne. Wagga ahuwar da Allah ya sa kuma kai baka yi bambare ta, wallahi baka iya cire ta. Amma yanzu mu yi asauki gare ku, fa aslihu, ku gyaggyara tsakanin yan uwanku. In kun gyara sai zaman ku yayi daɗi, an kashe jidali. In kuma jama'a biyu suna faɗa ta muminai, ka ji cewa an kai wa in da'ifatani minal mu'minina, in jama'a biyu ta muminai, wanga na sallah, wanga na sallah, wanga na zuwa haji, wanga na zuwa haji, wanga na azumi, wanga na azumi, wanga na zakka, wanga na zakka. Shi sun zama muminai ko ba su zama ba? To in rikici ya barke tsakanin su, dole ai rikici tunda akwai shaidan. Shaidan yana da nan da rai ne, ko ba wanda ya bari. Yana iya taɓa malamai, yana iya taɓa jahilai, yana iya taɓa sarakuna, yana iya taɓa masu mulki. Ba wanda shaidan, babu wanda ya tsallake. Da ka ji manzannin Allah na faɗin Annabi Musa ba ya ce haza min amali shaitan.
قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Da Musa ya zo raba faɗa tsakanin Ƙibɗi Da wanga banu Isra'ila wanda an nashi wanda ya nemi ya agaza mai.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه.
Ala hina gaflatin minan nasi. Fa wajada. Haza wa haza. Fasta gasa wallazi. Ka gani da ya zo raba su, fa wa kazahu Musa. Sai Musa ya dangware shi wakazu ne, ko a naɗa yatsu gaba ɗaya a bugi mutum. Shi ma wakazu ne, kamar ya mai wakazu, ko ya sa tahi ya tunkuɗe shi, duk dai wakazu ne. To da Musa ya mai wannan haka, faƙa ba alaihi, sai ya mutu. Kala sai Annabi Musa ce haza min amali shaitan. To wannan fa aikin shaitan ne. Duk daga ne an dawo gaba maganan haddoda, ai akwai abin da za ka wa mutum a yadda ka kashe shi da gangan. Wani kuma a ɗaukai kuskure, wani kuma a ɗaukai shibhul amdi. To wannan kuma magana ce ta zurhin fiqhu, wannan kuma sai can sai masu shari'a.
Akaramakallah.
Amma dai dahar da Musa ya mai ko taɓin da Musa ya mai tsakani da Allah ba na kashewa ba ne. Amma duk da haka ya ce haza min amali, wannan aiki ne na shaidan. To in irin manzon Allah Annabi Musa yana cikin ulul azami minar rusuli, yana da littafi na sama da an ka saukan mai, amma a ce ya ce abin da ya yi mara kyau aikin wane, aikin shaidan ne. To kaga kai in shaidan ya yi aiki ga Musa, kakkai tsammanin zai raga ma. To don haka in an samu ya jayayya ko rikici tsakanin mumine suna ta faɗa, to fa asluhu bainahuma, ku yi sulhu tsakanin su masu rikicin, a zauna a saita su.
بين أخوي. نعم.
Fa in bagad ihdahuma, in guda jama'a ta fanɗare ta ƙiyarda da ta yi sulhi da guda, an yi sulhu a zanna lahiya, ku sulhunta, ku daidaita, a zauna lahiya, rikici ya wuce. Addinin ku guda, manzon ku guda, littafin ku guda, alƙiblar ku guda, manufar ku guda ta shiga aljanna. A daidaita mana. Sai guda ta ce mun dai duk da ganin manzon mu guda ba mu yadda ba, duk da ganin littafin mu guda Qur'ani ba mu yadda ba, duk da ganin alƙiblar mu guda mu dai ba mu yadda ba. To tun da ta ƙi, faqatilul lati,
تبقي
to wadda ta fanɗare din sai ku yi mata taron dangi da wannan ɓarin guda da aka faɗan da shi, da kuma ku masu jagoranci waɗanda ka son sai an daidaita, to ku yi mata taron dangi. In ta ji wuya hatta tafi'a
Ila amrullah.
إلى أمر الله.
sai ta karkato ga umarnin Allah. Fa in fa'at, to in ta ji wuya ta dawo, to ku yi sulhi tsakaninsu da adalci. Wa aqsidu, ku yi adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah fa yana son waɗanda ka yin adalci. Don haka ashe kaga a nan, wato in Allah ya baka jagoranci, bai kamata ka zura ido wasu ababe su yi ta faruwa mara kyau daɗa ko unguwarku ko garinku ko maƙwabtanku ana abubuwa a rasa masu iya shiga tsakani. Kuma irin waɗanda Allah ya ba irin wanga jagorancin, in liman kake jagora ne a unguwa ko a garin, in malami ma kake mai wa'azi, kai ma jagora ne a nan wurin, akwai rawar da kaka takawa.
Sosai.
In mai unguwa kake, in hakimi kake, in dagaci kake, in emiya kake, to duk dai akwai rawar da kaka iya takawa wajen yin sulhu ko daidaito tsakanin waɗanda ka rikici. Kai, hatta ma da dattawan shiya akwai waɗanda Allah ya mabaiwar ba su cika ƙyale wato hitina na faruwa ba ga unguwa ya zan ba su sa baki cikin daidaita ta ba. To kaga a nan ƴan uwa musulmi, duk gaba ɗayanmu, da wanda Allah ya ba shugabancin gida nai, da wanda Allah ya ba shugabancin ƙungiya ta yi, da wanda Allah ya ba shugabancin ma'aikata ta yi, da wanda Allah ya ba shugabancin jama'a, daɗa koma waɗanne iri ne, to in rikici ya ɓarke a daidaita su. Domin wuta in ta kama an kashe ta, ta tsaya nan.
In ba a kashe ta ba, tana iya canya gidan ta kama wani gida, ta kama makwabta, da nan da ta tahiya sai inda Allah ya tsaishe ta. Don haka ya uwa musulmi, wato mu riƙa kakkashe ƙanƙanan fitintinu da manya-manyan fitintinu. Allah ya ba mu sa'a daidaita su. Duk inda wata fitina take, Allah ya ba mu sa'a daidaita ta. Allah ya ba mu sa'a yi masa sulhi, su fahimci juna, 'yan uwan juna suke a addini, 'yan uwan juna suke ga ibada, 'yan uwan juna suke ga abin da suka son su shiga aljanna. Jama'a musulmi, Muslim ya rawaito wani hadisi, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal muqsitina inda Allah ala manabirin min nurin lillazina ya'diluna fi hukumihim wa ahlihim wa ma walau. Wato lalle masu yin adalci suna bisa wasu mimbarora na haske ranar tashin kiyama. Wa'anne ne? Su ne waɗanda ka yin adalci ga hukuncinsu. In Allah ya ba su hukunci suna shari'a, to suna yin adalci ga waɗanda suka wa hukunci tsakanin mai ja da wanda ka ja, to suna masu adalci. Kuma suna yin adalci tsakanin iyalansu. Iyalansu su ne matansu da ɗiyansu, suna masu adalci wanda a daidai, da kuma dai duk wanda suke shugabanta, ya Allah ko cikin kwamiti ne ko cikin mina ne, to suna dai yi masu adalci. To kaga an ce suna bisa wasu mimbarora na haske ranar tashin kiyama. Don haka ya uwa musulmi, wato shi adalcin ga in an yi shi zai zama ginshiƙin zama lahiya tsakanin iyalan mutum, ko tsakanin ɗiyan shi, ko tsakanin makwabtan shi, ko tsakanin 'yan ƙungiyar shi, ko tsakanin jama'ar shi. Wannan adalcin zai sa a samu zama lahiya. Kuma duk an kai maganan adalci, to magana ce ta shafi kowa da kowa. Babban magana ce ta shafi kowa, ta shafa kowa, ta shafa. A yi adalci, Allah na son masu yin adalci. Ka yi abu ka ji an ce Allah yana son ka, to ina ga kamar ai ta yi kyau, ta yi kyau. Don ko da wasa an ka ce Allah bai son ka, wallahi sai ka ji ranka bai ma daɗi ba, sai ka ji ranka bai ma daɗi ba. Don haka muna kira ga 'yan uwa musulmi, wato a riƙa yin adalci. Akwai wani matsala da ta faru tsakanin wani dattijo, yana da 'ya'ya. To Allah ya sa cikin 'ya'yan yana da ɗa guda ya hijin magana ta yi. Duk umarnin da ya bayar, ɗan nan na ƙoƙarin ya aikata shi. Su ko sauran ɗiyan sun fantare, ba su jin magana uban, ba su yi ma uban aiki, ba su gyara mai rainai. Amma duk da haka tsohon nan abin da duk da ya sai ya tara su gaba ɗaya, sai ce kai wani ga kaza, kai ga kaza, kai ga kaza, ko kuma a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Wanda ya yarda ya yi ya huta, wanda ya ƙi kuma ƙaruwa ne. Bai fasa daidaita su ba, bai fasa daidaita su ba. To sai ga shi a ran nan an samu matsala. Wato Allah ya sa na da mota, sai ya tara su ya ce to ga mota, ni dai ba ni shiga mota, Allah ya sa an bani mota ga ta, kuma ba sai ya watsa ni ba. Shin cikinku wa za a ba? Ku fitan man da guda a bashi. Sai wannan da ya yi mai biyayya wanda ka wahala da shi sai ya ce baba, duk cikin waɗanga ɗiyan wa kai ma biyayya kamar ni cikinsu? Ya ce babu. Waɗo ki lalurorinka kamar ni? An ka ce babu. Wa aka kula da gidan ga kamar ni? Ya ce babu. To ni ne cancanta a ba mota. Sai ya ce sai ka faɗa man wanda ba ni na haifai ba cikinsu. Waɗancan ababe da kaka yi, ka san ko don me haka yin su. Ni kuma ababen da nika yi, na san ko don me nika yin su. In kana ganin 'yan iska ne, ni ina son su ha. Ka ga wanga mashayin giya ne, duk garin gaba wanda yake shan giya wanga. Wanga ɓarawo ne. Na yi faɗa, na yi addu'a, na yi jan a mai kunnuwa. Allah bai shirya da shi ba, ba ya da zani. Wallahi ina so ne da shi da kai duk ina son ku. Ka gan shi wanga ɓarawon ina so ne, wanga mashayin ina so ne, wanga ina so ne, wancan ina so ne.
Kai ma ina son ka. Don haka ni adalci ne ni tara ku in ce ku yi matsayar wa za a ba. Ni shi an manuhata. Sai mu ga ɗan iskan wanda ya fi kowa zama burgagge mashayin giyar ya ce, baba, ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah. Duk da muka shiriri ta wangana kyautata ma dai baka yi ta shi gare mu ba. Duk abin da za ka yi sai ka ba mu haƙƙin mu gaba ɗaya mu ɗiyanka. Don haka mu mun yadda hukuncin da duk ka yi ka yi shi, ko kuma shi da ya sa rai ne har ya ɗaga ya ce shi a bashi, domin yadda ba shi. Ni dai ni ban ce kowa ba, ni na goyi baya wani a baka mota. Duk buƙata ta same mu za mu yi ma magana. Ni dai garan wanga ɓarawan ya ce baba a bashi, mun yadda. Wancan ya miƙe ce baba a bashi, in ka bashi mu da yaddan mu ka bashi, kuma mun yadda kana mana adalci, kuma wallahi muna ma fata ta kware baba, muna son Allah ya saka aljanna. Ya ce na gode, Allah ya maku albarka, ya ɗauki mabuɗai ya bashi. Shi kuma ganin an yi haka nan sai ya ce to mota fasa ki duk wanda adda buƙata ya zo ga ta nan. Ni ban riƙe don kaina ni kaɗai ba, duk wanda adda buƙata cikin ku to wallahi ya zo ya yi da ita, ni na yadda. To Allah ya ba tsohon nan sa'a sai gidan kan ya ɗaure na ɗiyan sun ka zan haɗe duk da shiriritattunsu, har Allah dai ya ba da sa'a waɗanda ka shiriri duk sun ka bari, sun ka dawo sun ka zama ɗiyan kirki. To kaga yanzu da Allah bai taimaki wannan dattijo da yin adalci ba, da kawowa wanda ya hiji ma daɗi ya ɗauka ya miƙa mai, ‘'yan iskan gafa hasada za su yi kuma ƙiyayya za su yi da uban, shi ma ɗin ƙiyayya za su yi da shi, kuma kan gidan bai haɗuwa, kuma ba a zama lahiya gidan.
sosai,
Don wata rana sai an haɗi cewa babanmu ai ka hisan wane, ai ka hiso ne. To don haka ashe kun ga 'yan uwa musulmi, in kana son gidanka ya zanna lahiya, in kana son ofishinka ya zanna lahiya, in kana son ƙasarka ta zanna lahiya, to kai ma mutane adalci, Allah zai baka sakamakon adalci. Jama'a Allah shi ba mu ikon yin adalci.
Amin malam.
Allah ya ba mu lahiya da zama lahiya.
Amin malam.
Ubangiji Allah ya ma rayuwar mu albarka.
Amin malam.
Allah ya ƙara ma jihar mu albarka.
Amin malam.
Ya ƙara ma jagororin mu albarka.
Amin malam.
Ƙara ma malaman mu albarka.
Amin malam.
Ya ƙara ma rayuwar mu albarka.
Amin malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masallacin Juma'a na biyu na garin Mada aka ji da wannan wa'azi mai take adalci shine jigon zaman lafiya. La'alla adalcin nan ga iyalai ne ko a wajen aikin mutum, ga kowane al'amari idan an sa adalci to zai haifar da alkhairai da kuma zaman lafiya. Muna roƙon Allah mai girma ɗauka ya saka mai da alkhairi, ya ba mu ikon aiki da wannan tunatarwa da ya gabatar domin samun dawwammamen zaman lafiya da adalci a cikin al'umma. Kuma a lokacin da malam yake gabatar da wa'azinsa akwai muhimman jama'a da dama da suka samu halartar wa'azin na wannan mako. Tun daga mai martaba sarkin Kwatarkwashi Alhaji Garba Ahmad Umar mai Kwatarkwashi, da mai girma Bunun Bela Alhaji Abdullahi Ahmad, da kuma mai girma sarkin Yamman a Kwatarkwashi Alhaji Bello Ahmad Umar mai Kwatarkwashi, wanda sakamakon wani rasuwa da ake a can Kwatarkwashi ya koma domin halarci janaza, da fatan da ya rasu Allah ya gafarta mai, mu kuma da lokacin mai Allah ya sa mu cika da imani. Haka ma akwai babban sakatare a ma'aikatar ayyukan gona ta jihar Zamfara Alhaji Aliyu Altine Shinkafi, da babban sakatare a ma'aikatar kula da al'amuran cikin gida da tsaro Alhaji Musa Liman a Shinkafi, da Alhaji Salihu Anka, Alhaji Ibrahim Yarkofoji, Ibrahim Yan Buhu, Alhaji Salima da Gidan Buba, Alhaji Ɗan Galadiman Boko, da kuma Alhaji Kabiru Barade, da dai sauran muhimman jama'a da suka samu halarta wa'azin na wannan mako. Haka ma akwai ba da shi na musamman ga mai daraja gwamnan jiha Honorable Jamilu Ahmad Gusau, da Alhaji Aminu Majida Kuya, Liman Sani Abubakar Mai Albasa, da sauran daraktoci, ma'aikata manya da ƙanana, 'yan almajirai, da fatar Allah ya karɓa muna ya kuma saka ma kowa da alkhairi. Kamin gabatar da jawabi mai daraja gwamna, mai girma kwamishinan lamuran addini na jihar Zamfara Malam Dr. Muhammad Kusani Jangebe ya mutum da sanar da al'umma cewa akwai ɗaurin auren 'ya'yansa, wato yaran wajen Dr. Aliyu Sani Jangebe, da zai gudana a yau a masallacin Juma'a na Usaimin da zarar an kammala sallar Juma'a.
Haka ma sanarwa ta biyu, akwai ɗaurin auren ɗan Malam Ahmad Umar Kano ma shi ma da zai gudana a masallacin Umar Dan Khattab a yau bayan sallar Juma'a, da kuma gabatar da walima bayan sallar la'asar. Za a yi magana akan matsalolin zamantakewa da hanyoyin magance su, wanda aka gayyato Malam Aliyu Mafara Gumi zai gabatar da wannan muhadara a wajen wannan walima a yau. Gobe kuma zai gabatar a ɓangaren mata da ƙarfe 10 na safe. A walima ta yau bayan sallar la'asar za ta gudana a masallacin Umar Dan Khattab. Ta gobe kuma da ƙarfe 10 a Kulliyatul Zahra'u ta matan aure da ta mata da ke nan a mu'assasar Sheikh Abdullahi Gwandu. Da wannan ne zan gayyato mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun a birnin ƙasar Hausa, wanda mai girma kwamishinan lamuran addini na jihar Zamfara Dr. Muhammad Kursani Jangebe Modibban Mafara Maluman Gusau yake wakilta, ya gabatar da jawabin shi a ƙarshen wa'azin na wannan mako na 1121 da shi ba gabatar da wa'azin na mako mako.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. طور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديهم ودعا بدعوتهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم زدنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وجعلنا من المخلصين. أما بعد، mai martaba Sarkin Kwatarkwashi da wakilan masu martaba Sarkin Gusau, Sarkin Maru da Sarkin Kaura na Moda, uwayen ƙasa da ke a nan, manyan sakatarori na dindindin masu aiki a halin yanzu da waɗanda suka yi ritaya. Mai girma mai ba gwamnan jiha shawara kan sha'anin ba da shawara sannan sauran manya-manyan ma'aikata, limamman masallatan Juma'a, na'ibai, alaramomi, mahardata littafin Allah mai girma Alƙur'ani, 'yan agaji, 'yan hizba, 'yan jaridu da 'yan social media, jami'an tsaro, ɗaukacin al'umma gaba ɗaya ta musulmi da muke a nan da waɗanda ke sauraren mu ta kafofi daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Na tsaya ne a matsayin wakiltar mai girma gwamnan jiha Alhaji Dr. Bello Muhammadu Matawallen Maradun da kuma mataimakinsa mai girma Honorable Senator Hassan Muhammadu Nasiha Gusau, waɗanda lalurori na tafiya don ayyuka Na gwamnati suka sa ba sa nan, don haka nake wakiltar su. Muna addu'a da mu da su duka Allah ya dawo da mu cikin aminci a wannan jiha tamu mai albarka ta Zamfara. Yau muna wa'azi na mako na 1121 wutiri, wanda yau ya faɗa ranar Juma'a 28 ga watan Muharram, shekara 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 26 ga watan 8 shekara ta 2022 miladiyar manzon Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalamu. Mun saurari wa'azi mai taken adalci shine jigon zaman lafiya daga bakin ɗaya daga cikin malaman da muke ƙinƙaho da su na musulunci, musamman a fagen yaɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su a cikin wannan jiha ta Zamfara, kuma a wannan masarauta ta Gusau, shine Imam Abubakar Hassan Mada, limamin masallacin Juma'a na biyu da ke garin Mada. Liman ya gabatar muna da wa'azi tare da jawo hankulanmu gaba ɗaya da 'yan uwanmu al'ummar musulmi zuwa ga muhimmancin adalci da fa'idoji da ake samu idan ana adalci, bisa ga zamowarsa shi ne jigo na a samar da zama lahiya a cikin al'umma. Don haka ina kira da babban murya ga ɗaukacin al'ummar musulmi gaba ɗayanmu, musamman waɗanda Allah ya ba wata daraja ta jagoranci ko shugabanci. To gaba ɗayanmu duka mu ji kunyar Allah, mu ji tsoron Allah, mu zamo adilai, mu yi abin da shari'a ta ɗora mana na shimfiɗa adalci a wuraren duk da Allah ya ba mu jagoranci. Wannan shi ne zai zama dalilin fitanmu da tsiranmu da kubutarmu daga munanan halaye da muka waye gari a cikinsu a wannan zamani. Idan mun duba asalin duk fitinnu da musibbu da rigingimu da yaƙe-yaƙe da kashe-kashe, garkuwa da jama'a, zubar da jinainai, ƙwace dukiyoyin al'umma, duka rashin wannan babban al'amari na adalci shi ya kai ga haka. Idan shugaba adili ne, ba zai zalunci waɗanda yake shugabanta ba. Idan sarki adili ne, ba zai yi zalunci a cikin sarautar shi ba. Idan alƙali adili ne, ba zai yi shari'a ba da adalci ba. Idan kwamishina adili ne, ba zai rangame kayan mutane ba ta hanya mai kyau ba. Idan ɗan jarida adili ne, ba zai rubuta labarin ƙarya ya yi tallarsa ba. Idan malami adili ne, bai ɓacin kowa cikin wa'azi, balle ya kira sunan wani ya afka mai mummunar kalma. Domin Allah ya yi umarni mu tsaye da adalci hatta cikin magana. Don haka adalci ya shiga kowane lungu.
وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى.
Magana adalci a cikin magana ya ƙumshi a cikin wa'azi, a cikin tafsiri, a cikin karantarwa, a cikin muhadara, a cikin shari'a, a cikin sulhu, a cikin kowane irin sha'ani na bayani da za a yi tsakanin mutum da mutum, mutane da mutane. Allah ya ba mu umarni gaba ɗayan mu musulmi cewa wa idza qultum, kuma duk sadda za ku faɗi magana, duk sadda za ku fitar da wani zance daga bakunanku, Allah ya ba ku umarni mahalicinku cewa ku yi adalci. Ashe inda muna adalci daga bakunanmu, ƙarya ba ta da wurin shiga cikin al'ummar musulmi. Giba ba za ta samu matsaya ba, annamimanci ba za a same shi ba, ƙazafi ba zai gudana ba, da sauran miyagun zantuttuka da ake ta watsawa na tozartawa da walakantawa da cin zarafi. Duk rashin adalcin magana ya kawo mu ga haka. Saboda haka lalle liman ya yi muna bayani mai gamsarwa, ya ja hankula da ayoyi da hadisai da misalai masu gamsarwa. Don haka a madadin mai girma gwamna Bello Matawallen Maradun, shi kainai Ya ji wa'azi don na ji mai, ya ji tsoron Allah, ya shimfiɗa adalci cikin mulkinsa ga waɗanda Allah ya ba shi jagoranta don ya tsira duniya, ya tsira gobe alkiyama. Kazalika kuma mai girma gwamna na kira ga dukkan mataimaka ne ga gwamnati ne, kowa da kowa ya ji tsoron Allah, ya zama adili a inda duk Allah ya bashi wani matsayi a cikin wannan tafiya. Kuma mai girma gwamna na kira ga masu martaba, uwayenmu sarakuna, su ji tsoron Allah, su shinhiɗa adalci a wuraren da Allah ya ba su shugabanci. To haka nan limaman masallatan Juma'a, limaman masallatan hamsu salawati, manya-manyan malamanmu na addinin Musulunci, makarantu na asali na zaure da makarantu na asali na allo da makarantu na zamani na islamiyya da makarantu na nazare da abin da ya shahi firamare da sakandare da tertiary institution har zuwa university level, da 'yan kasuwa da manoma da makiyaya da maza da mata da alƙalai da jami'an tsaro da security da likitoci a asibitoci da duk wanda Allah ya yan mai wata baiwa ko wata rahama yana ƙinƙaho shi ne jagora a wurin. To gaba ɗayan mu mu ji kunyar Allah, mu ji tsoron Allah, mu zama adilai don mu samu zama lahiya. Allah ta'ala ka ba mu lahiya da zama lahiya. A bisa ga wannan, ina kira ga dukkanin waɗanda suke da wurare da ake rigingimu a dawo ga shinhiɗa adalci don a samu kama jirgin tsira a hita daga rigingimu, a guje ma kishin adalci wanda yake shine zalunci. Kuma zalunci duk sadda an kasa rigunan shi, to aƙiba in ta zo ba za a ji daɗi ba, da wanda ya yi zalunci da wanda bai yi ba, duk kowa sai ne ya ɓaci. Shi yasa mun kawaye gari yanzu birane jidalin informers, ƙauyuka jidalin kidnappers, a ɗauka a ɗaure a rufe huska a kora a yi cikin daji, a ba da kashi a yi bulala a ce ka faɗa ma dangi su sai da kaya su kawo kaya cikin daji. Birni wahala, ƙauye wahala, mai kuɗi tunanin a amshe kuɗi, macaci tunanin a sashi wata tsiya. To duk ba abin da ya kai mu ga waɗanga musibbu da muke ciki gaba ɗai har zuwa tsadar kayayyaki da yunwa da talauci, illa rashin wannan al'amari na adalci da kuma shiga rigar kishiyar adalci wanda yake shine zalunci. Ya Allah, ka raba mu da zalunci. Ya Allah, ka ɗauke mana zalunci daga cikin al'amuranmu. Allah, ka wadata mu da adalci. Allah, ka sa mu cikin adilan bayi. Don haka muna godiya ta musamman ga babban liman, Liman Hassan Mada, da ya gabatar da wannan wa'azi mai gamsarwa. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, da shi da mu duka. Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da ya karantar da mu. Muna godiya ga masu martaba, tun daga mai martaba Sarkin Kwatarkwashi da wakilan sauran masu martaba da uwayen ƙasa da limamai da ma'aikatan gwamnati, manyan sakatarori, masu ba da shawara, da godiya ta musamman ga kawar gidan rediyo talabijin na Zamfara, wato rediyon jihar Zamfara, da kafar NTA da sauran kafahi masu ɗaukar waɗanga bayanai suna watsawa da 'yan social media. Duka muna wa kowa addu'a, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Kamar yadda kuka ji ɗan uwana Malam Yakubu ɗan Majan Mafara ya ba da sanarwar cewa ina ƙara kira ga al'umma, 'yan uwa da masoya, su halarci ɗaurin auren 'ya'yana, 'ya'yan ƙanina Dr. Aliyu Sani Jangebe, da za a ɗaura musu aure yau a masallacin Juma'a na Usaimin. Waɗanda ba su samu zuwa ba su taimaka mana da addu'a, Allah ya sanya alkhairi ya ba da muwafaka ga ma'aurata. Kazalika muna amfani da wannan mimbari mu yi ta'aziyya da addu'a ga rasuwar aboki, ɗan uwa, abokin aiki, mai girma Alhaji Yafuza Gebe MNI Talata Mafara, da Allah ya wa rasuwa rana wata yau, kuma kai jana'izar shi a garin Mafara. Muna ƙara addu'a da roƙon addu'a gare shi, Allah ya gafarta mashi. A kazalika akwai ɗiyar Malam Abbas Markaz, ita ma Allah ya mata rasuwa wannan sati da ya wuce. Sannan akwai mahaifiyar ɗaya daga cikin manyan malaman wannan jiha, a Sheikhul Islam Kabiru Umar Maru, limamin masallacin Juma'a na Uthaymin, shi ma Allah ya wa mahaifiyarsa rasuwa. Tare aka yi jana'izar su da ɗiyan Malam Abbas Markaz a nan Usaimin. Kuma muna ƙara kira ga al'umma su taimaka da addu'a, Allah ya ji kansu da rahama ya gafarta musu. Kazalika akwai ɗan agajinmu guda da muke wannan aiki da shi duk sati, Malam Suleiman Sajan ya samu rashin lahiya, yana kwance asibiti. Muna neman addu'o'in al'umma gare shi da sauran masu rashin lahiya, Allah ya warkar da su, Allah ya bashi lahiya. Kazalika muna roƙo ga Allah ya zuba adalci tsakanin masu kidnapping, su sako duk jama'a, su gyaru, su dawo a shinhidu ga wazan adalci, a hita daga wannan bankaura ta rikitawa al'umma da kayan al'umma. Kuma muna kira ga al'umma a yawaita tuba da istighfari da komawa ga Allah, mu ba ganin laihin juna. Kowa yana da nashi laihi, yana da nashi zunubi, mu fuskanci Allah. La manja wa la malja min Allah illa ilaihi. Ba wata maɓoya, ba wata makarkata daga abin da Ubangiji ta'ala ya kaddaro sai komawa zuwa gare shi. Hadisi ya tabbata, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: kullu ibn adamu khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Duk ɗan adam mai yawan kuskure ne, mai yawan zunubi, mai yawan laihi ne. Zaɓaɓɓu fiyayyu daga cikin masu laihuka su ne masu tuba da komawa zuwa ga Allah. Don haka muna kira ga al'umma tare da godiya ga dukkan masu ba mu goyon baya ga wannan wa'azi. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya sa aljanna ce makomanmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Duka a koyo shi. A gurguje muna miƙa godiyarmu ta musamman ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara da gwamnatin shi bisa ga kulawa da ake bamu da taimaka mana ake wajen aiwatar da wannan wa'azi na kowane sati. Muna isar da kuma godiyarmu ga mataimakin gwamna, wanda duk inda yana wannan gari, to wannan duk zaman da za mu yi da shi ake wannan wuri. Sauran jama'a wanda suka samu halartuwa duka muna godiya gare su, Allah saka musu alheri. Kamar yadda malam ya yi a ta'aliki, mun ji jawabin da ko kuma nasiha akan adalci wanda malami ya yi mana, Malam Imam Hassan Mada, kuma da jawabin da mai Honorable Commissioner ya mana na mu kamanta adalci tun daga shugabanninmu har mu na ƙasa. Ina ƙara jan hankalinmu, godiya Allah gare mu ita ce wa ga adalcin da aka umarce mu. Duk abin da za mu yi ba adalci ba, ma godiya ba ma Allah godiya ba. Muna son al'umma mu zama masu godiya ga Allah. Da wannan muna godiya ga dukkan wanda ya samu halarta zuwa nan wurin, 'yan jarida, 'yan gidan rediyon Zamfara, NTA, Pride FM, duka wanda suka samu halarta nan wurin. A kuma can wajen ɓangaren mata su ma muna godiya ga wanda Allah ba ikon zuwa, Allah saka mu kowa da mutum alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.